Masu zagin sahabbai a garin Kano suna zagin Sayyidina Anas, saboda shi ya rawaito wannan hadisin zamu karanta yanzu. Annabi ya ce wanda ya saki harshe ga sahabbai na, la'ana Allah ta tabbata gare shi da mala'iku da mutane baki ɗaya. Ba Allah ba zai karɓi sallar safarin ba, ballanta na sallar nafila. Eh, shi sa saboda haka kuma wannan kaɗan ne daga cikin aƙidar su mummuna. Shi sa lalle jama'a su farga akan wannan musiba tun karo Kano. Eh, zagin sahabban manzo Allah wata aƙida ce daga cikin aƙidar Shi'a. Ita kuma Shi'a suna da wato duk inda ka gansu to barna ce take faruwa, ba zaman lafiya a cikin a zaman su, saboda su a gurin su wato gwara su haɗa kai da Kiristoci akan su yaƙi musulmai ƴan uwansu. Dama dai musulmai ƴan uwan nasu a baki ne da suke faɗa, amma a aiwace ba ruwansu. Su gwara Kirista za a gan suna yawo da abun cross ɗin a tare da su, da ma Kiristocin tare da su. Ko shi nan na kanan ba sun fara ya fara cewa ya fara kiran Kiristocin ba su zo wurin su, har wani suna waya an yi kaza an yi kaza da sauransu. To haka musifa ce ba karama ba. Kuma wannan kar a ɗauka wai abu ne zai tsaya kawai a ce an rusa hadisai, an rusa Alkur'ani, tun daga shi dama yana faɗa a cikin Alkur'ani akwai ayoyin da aka cusa su a gurin ba gurin su ba ne. Ya ce wannan ayat da makaranta da zu, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira, ya ce wannan ba gurin ta ba ne, sa ta kawai sahabbai suke a gurin. To yanzu a cikin garin Kano a samu masu irin wannan magana? Dama ya faɗa cewa Qur'anin nan bai cika ba. Ya ce wannan Qur'anin ba shi ne fi inganci ba wanda ke hannunmu. Akwai tafsir, akwai Qur'ani musafin Abdullahi dan Mas'udin shi yafi, amma wannan namu na Sayyidina Usman bai fa ba. Domin saboda akwai abubuwan da aka cucusa, an yi ƙari, an yi ƙari. Wai ka ji wannan mutum yanzu Imam za mu karanta nan gaba, alƙali ya faɗa rawa iyadun annahu man gayyara harfan min alqur'ani amdan kafara. Duk mutumin da ya inkarin harafi ɗaya da Qur'ani ya kafarta, ya kafarta, ya bi musulunci. To kuma sannan irin wayannan wasu ne za kuma su zama wai jagorori a addini. Kuma wannan kaɗan ne, dan shi zagin sahabbai wata aƙida ce guda ɗaya a cikin aƙidun nasu. Kuma tun aƙida ana ganin ta kamar ta aƙida ce ta wato fahimta ce, dan akwai wasu jahilan da ba su gane yadda al'amura suke ba, sai a ai fahimta ce ta malamai, wannan ya ce, wannan ya ce. Wallahi kwata kwata ba haka ba ne ba, kwata kwata ba haka ba ne. Eh, ba fahimta bace, kafirci ne kawai. Eh, ba fahimta bace ba, domin duk wanda ya canza Qur'ani ya kafirta. Harfi ɗayan ka canza ka kafirta da gangan. To yaya wanda zai ce shi nan bai yarda da shi ba, nan bai yarda da shi ba? Idan ka ce wani kafiri ne, sai an samu kafiri tsakaninku. To yaya za ka ce da wanda annabi ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi kafiri, sannan ka zama kai musulmi? Ta yaya? Ai ba zai yi ba. To su a gurin su sai da na Ali ya fi kowa. Dan ka duba za ka irin lafuzan da masu su na garin namu, irin lafuzan da suke gaya wa annabi, su ce wai hadisi ya zo da shi, su ɗauki magana su kwambala jikin manzon Allah, ba za su iya faɗar ta kan Sayyidina Ali ba. To kaga wannan wato gurabiyanci ne. Wannan kuma iliyawan su ne suka shigo ta ƙarƙashin ƙasa. To kuma ba inda zaka gano irin wannan zancen sai a cikin tafin shi ba za mu karanta. Akwai babi na musamman da alƙali yayi, ya dinga fito faɗar firƙoƙi na Shi'a da irin abubuwan da suke yi. Kuma Shehu Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya kare da gare shi, a cikin Algunya da Ɗalibi Dariqil Haqqi duk ya fito da su, duk ya bayanin su balla balla. Sannan suka ce ba za ka zama mumini na ƙwarai ba sai ka zagi Sayyidina Abubakar da Umar. Kuma sun fara gashi nan da Hausa suna yi, suna yadawa. Matukar za a ga Sayyidina Abubakar da matsayi a cikin al'umma, matuƙar za a ga Sayyidina Umar da matsayi a cikin al'umma, to ba za a zama lafiya ba. Da Hausa suke faɗa, ba wai Turanci ko Larabci ba. Bari a ce sai wanda ya karanta zai, a'a, da Hausa, da jahili da komai ya dinga ji yana gani. Sannan sun kafarta su, sun faɗa dama ba musulmi ba ne ba. Sun ce kai gaba ɗayan sahabbai ma sun kafarta. Yanzu a ta shi su wanda suke yi na Kano din ba sun faɗa ba, sun ce mafi yawan sahabbai za a kora su zuwa wuta. A fagarin Kano ake wannan musifar jama'a. Sannan kai a ce ai shiru, ta ya shiga musifa kenan, da an shiga wuta baki da. Daga aƙidar su suka ce iya sahabban da suka zama kaɗai musulmai ba su wuce guda biyar ba. Daga Sayyidina Aliyu, sai Salman al-Farisi, sai Miqdad dan Aswad, sai Ammar dan Yasir, sai Abu Zar Gifari. Sauran gaba kaza ai ba mu ji sauran sahabbai masu ashara mubashir bil janna ma wa kaza a ciki. Suka ce Allah bai san abin da zai faru sai abin ya faru sannan Allah ya sani. Wannan aqida shi a ciki. Suka ce amma imami nasu a wannan imaman nasu guda 12, a wannan imaman suka ce ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance nan gaba. Kaga a nan sun fifita shi ma kan Allah, ba ma kan manzon Allah ba. Suka ce Sayyidina Ali ya fi dukkan annaban Allah.
Wannan dama an ji Zakzaky ma ya faɗa. Ga bidiyon sanan ma yana ta yawo. Mala'ika kake, annabi kake, sai na Ali gaba yake kai. Wannan ya faɗa. Sannan suka ce ai asalan ma ai aiken da aka yiwo, wato an aiko ne zuwa ga Sayyidina Ali. Shi mala'ikan da ya zo sai ya kalli annabi, ya kalli sayyidina, sai ga sun yi kama, sai ya rasa waiwa aka turo shi ne, kawai sai ba annabi. Saboda haka sai ba annabi, shikenan aka tafi aka ci gaba da saƙon a haka. Shi sa shi Alƙali Iyad ya faɗa cewa haula'i kafaru min wujuhin, sun kafarta hanyoyi da yawa, domin bayan sun ce an kuskurantar da mala'ika, to kuma shikenan sai Allah yana sana kuma sai ci gaba aka ta ba da saƙon, saƙon ta zuwa haka. Sannan wannan abin da ya shafa aqida kenan. Idan muka dawo harkar zamantakewa, ba wato tumakai a cikin al'umma irin yan Shi'a, domin su a gurinsu ga auren mutu'a, wato aure mai expiring. Eh, aure ne zaka yi shi, amma za ma za a shirya nan da kwana kaza, ko nan da wata kaza, ko nan da sati kaza an gama auren. Yawancin diya wace wasan da ake a ce an tafi Zaria, an tafi a kafa, an tafi waye ɗin nan, to a nan ai akwai wanda suke auren a irin wannan lokacin. An daura auren, iya muddar auren expiring ɗinsa shine dawowa daga Zaria. Saboda haka a tafi a haka za a je a yi ta wannan shekartakas, a yi ta abubuwa kala kala marasa daɗin ji. Sannan kuma har ila yau akwai aran mata. Dan Shi'a zai ba wa dan Shi'a abokinsa aran matarsa, shi ma ya bashi aran matarsa. Wannan ba kiyas ce fa. Wannan shine abin da in ba a farga ba, abin da zai shigo mana Kano kenan, domin sun fara yi. Ai nan shi wannan turi din shugaban na Kano, kafin ya mutu, ai duk wani abin an sani yana yi. Idan aka yi aure masa, an je an kai masa matarsa ta kwana biyu, kwana biyu a gurinsa, sannan kuma a je a karɓo ta. A fagarin Kano ake wannan musifar. Suka ce Qur'ani muharrafi ne a ƙidarsu. Sun ce idan kai tafiya dole sai ka kawo wani namijin gidanka, ba za ka bar matarka ita kaɗai ba. Sun ce lokacin da aka Isra'i da manzo Allah, ai da wato Sayyidina Ali shi ma tare suka tafi. Sun ce kuma ran alkiyama ba za a yi masa azaba ba, dan Shi'a ba azaba, shi yasa su hole sai abin da suka ga dama kawai, kaje yayin iska. Sun ce da kai kalmar shahada, ma'ana kai zikiri la ilaha illallah, gwara ka la'anci Sayyidina Umar. Wannan fa aqida shi'a ce fa jama'a. Saboda haka a kamar yadda aka ji, akwai abubuwan da sun ce Qur'ani dama wannan nan bai cika ba, tun daga shi tun suna boyewa, yanzu abin sun fara bayyana shi. Sun ce a cikin Alam Nashara akwai wata aya da sahabbai suka cire, alam nashara laka sadaka wa zanan ka har zuwa wajen wai waje alna aliyan sihirak, waje alna aliyan sihirak. Saboda haka mun sa Sayyidina Ali sarkin ka ne ya Rasulullahi, wai sahabbai ne suka cire ta. To kaga ina inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna, ka gani? Sannan suka ce ai a cikin sura a Qur'ani nasu akwai wata aya, suratul wilayati, za a ganta a cikin littafin al-Khutut al-Arida, sun kawo photograph ɗinta daga can asalin littafin nasu, shi wannan na kule ne ɗin. Yawwa, akwai littafin su Fasul Kitab fi isbat tahrif al-Qur'an, isbat tahrif kitab Rabbul Arbab, sun ce tabbas an.